To a jamhuriyar Nijar an samu raguwar farashin kayayyakin masarufi da masana ke cewa hakan na da nasaba da buɗe iyakokin Nijar ɗin da Burkina Faso, da hakan ya bawa ɗaruruwan motoci makare da kayayyakin abinci damar shiga ƙasar cikin yanayi na rakiyar sojojin jamhuriyar Nijar. Tuni dai manyan 'yan kasuwa suka rage farashin kayan, musamman shinkafa, daga sefa 18,000 zuwa 13,000. Daga birnin Yamai, Mamman Kanta na da ci gaban wannan rahoto.
Dubban manyan motoci shaƙe da kaya sai shigo birnin Yamai suke ta hanyar Burkina Faso. Wannan ta sa farashin kayayyakin abinci ya sauka ƙasa. Wannan ta biyo bayan matakin da sojojin da ke mulkin Nijar ɗin suka ɗauka na rage kuɗin fiton kayayyaki da ke shigowa kashi 25 cikin 100 da kuma daina karɓar kuɗaɗen da 'yan kasuwan suke bai ma sojoji da ke rakiyar motocin da ke jigilar hajojin domin kare su da 'yan ta'adda. Maman Nura, shugaban wata ƙungiyar farar hula da ke yaƙi da tsadar rayuwa, wato ADDC Wadata.
Tabbata wannan lokacin na hawa farashin kayayyaki, motoci sun fito daga Burkina Faso. Kafin su zo kin a lokacin nan ne shinkafa farashin ta ya fara hauhawa har ya kai a wani wuri jika 18. Yanzu da wa'annan ayayan suka zo, to shinkafa ta fara samuwa a cikin kasuwa, mai ya fara samuwa a cikin kasuwa.
Tuni dai wasu manyan 'yan kasuwa suka ɗauki matakin rage farashin kayayyakin da suke saidawa na tsofaffin sito ɗinsu.
Akwai 'yan kasuwa na musamman wanda su farashinsu yanda suka bayyana, kamar su Isaka Idrisa da Musa Larabu, suka maido farashi a jika 12.5. To kuma shi kuma wannan shine wanda ya kowa kawowa shinkafa a nan Nijar. Kenan wannan kuma da kin tashi wanda ta zo, bisa duka alamu a bisan shi ne aka samu tsaye farashi a jika 13.5 cikin kasuwanni.
A nashi waje, Alhaji Yakuba Dan Maradi, mamba a cibiyar kasuwanci ta ƙasa wato Chambre de Commerce, nazari ne ya yi kan abinci da aka bi yawan amfani da shi a duniya ma baki ɗaya.
Shi wannan lamarin da muka samu kanmu a ciki, wato abubuwa ne waɗanda suka shiga cikin juna da yawa. In ka diba yau, abincin 'yan Nijar ya tashi daga hatsi da dawa da masara, yawancin shi ya koma kan shinkafa. To kaga wannan wani abu ne wanda da can a baya ba a san shi ba. Wannan kangin na rihe iyaka har yanzu dai yana nan, sai dai waɗannan iyakokin na ƙasashe waɗanda suke abokanmu ne, aminanmu ne, su sun yarda 'yan uwanmu ne, wanda suke barin abinci akai-akai yana shigowa in aka sa sojoji na ƙasarsu Burkina Faso da ƙasarmu Nijar a kawo wannan.
A yayin da Habibu Gado, mamba ƙungiyar masu kamfanonin transit, ya tabbatar da cewar wannan goyon baya da wasu ƙasashe da ke kama Nijar zai taimaka ainu wajen matsalar abinci da wasu kayayyaki na masarufi da ake ganin takunkumin da aka sama ƙasar Nijar za ta shiga babban matsala.
Kaga motoci shekaran jiya ma da suka zo ya kai mota 500.
A yayin da a nasu waje shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙasa, Alhaji Hatmi Sama'ila Mai Aya, ya kira da 'yan kasuwa da su kawo gudunmawarsu.
Muna kira da babban murya ga 'yan kasuwa ga baki ɗaya duk inda suke, sun kawo taimakon su, sun kawo tausayawa su, saboda kar talaka su yi kuka bisa ga tsawon farashin kayayyaki.
Tuni dai gwamnati ta kafa wani kwamitin da zai bincike da sa ido kan ganin yadda 'yan kasuwa suke sayar da kayayyaki a kasuwanni. Mamakanta DW Hausa, Niamey, Nijar.
To madalla. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai sa ido kan tabbatar da 'yancin ɗan Adam ta nuna damuwa da yanayin rashin tabbatar da haƙƙin ɗan Adam ɗin da ake fuskanta cikin wasu ƙasashe da ake ganin matsalar tana ƙara ta'azzara, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Suleiman Babayo.
Ƙarƙashin manufofin hukumar, kowane ɗan adam yana da dama daidai ta rayuwa ba tare da tsangwama ko cin zarafi ko nuna wariya ba, sai dai hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda take da alhakin saka ido kan kare haƙƙin ɗan adam tsakanin ƙasashen duniya, ta nuna damuwa ganin yadda ƙasashe da suke jagoranci a hukumar ake ganin take haƙƙin ɗan adam, irin ƙasashen China, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, gami da Eritrea. Sannan kuma ana ƙara samun gwamnatocin ƙasashe na kama karya tsakanin ƙasashen duniya, abin da Silke Fonsiyek, mai bincike a cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Jamus, ta nunar.
Es ist zunächst mal auf jeden Fall eine unerfreuliche Entwicklung.
Wannan yanayi ne da ba a maraba da shi, yana ci gaba da nuna kansa. Ana ci gaba da samun ƙasashe mambobi da ke shiga ƙarƙashin hali na kama karya.
Diese Staaten so, wie sie nun mal sind, ja, autoritär.